Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za ku ji wani bakon yanayi kuma za ku ji wani babban labari wanda da zarar ka ji ko kin ji abin zai matuƙar baki mamaki kuma abin zai matuƙar baka mamaki. Musamman ma ta ɓangaren abubuwan da suke gudana, wato ɓangaren sada zumunta da ake ta raɗe-raɗi kuma ake ta cece kuce a kansa. Inda wasu da yawa sun faffaɗi maganganu da yawa akan sheshin malami, wato da kuma wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, wato Nafisa Abdullahi, da kuma wannan babban sheshin malami, wato Sheikh Aminu Daurawa, inda maganganu da yawa sun yi cece kuce kuma inda ya kai ga cewa ya kamata a ce a bayyana wannan abu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai maganganu da yawa da suka yi ta yawo ɓangaren abubuwan da suke gudana tsakanin sheshin malami da kuma ɓangaren jaruman Kannywood. Inda wasu da suke cewa wato ɓangaren wannan sheshin malami kamar ya fi tsananta kuma ya fi takurawa wato ɓangaren mata. Inda wasu sun yarda da hakan, wasu kuma ba su yarda da hakan ba. Sai daga baya wani sako ko kuma mu ce wata wasiƙa ta bayyana kan cewa wannan fa jaruma kamar za a iya cewa akwai wani bakon abu ko kuma akwai wani babban al'amari a tattare da ita. Inda kamar za mu iya cewa akwai abubuwan da suke yawo domin wannan jaruma an fahimci wani abu da yake gudana tsakaninta. Domin bayan bincike da aka tabbatar da cewa an fahimci wato wannan jaruma ta kamu da matsanancin son wannan babban malami. Sai dai ta rasa ta yadda za yi ta furta mishi. Ta yadda kuwa mutane suka gane cewa wannan jaruma ta kamu da son wannan wato sheshin malami, an fahimta ne ɓangaren wato dukkanin wato wani ɓangare kamar ɓangaren kan wayarta, wato ɓangaren kan sikirin ɗin wayarta hotonsa ne, haka zalika laptop ɗinta hotonsa ne, haka zalika dukkanin ɓangaren jikin gurin da take kwana kamar jikin bango kenan hotonsa ne. Sannan kuma akwai gurare da yawa da bai kamata a ce ta ɗora hoton namiji ba, amma ko hotonsa take sawa. Sai bayan wato ƴan uwa da abokan arziki har ma ɓangaren friend ɗinta da suke tambayta shi menene yasa take ɗora hotonsa, ta kasa furtawa. Sai daga baya kun san an ce idan so ya kai so ba a iya ɓoye shi, ta fito ta bayyana abin da yake zuciyarta. Akwai mutane da yawa da suka tofa albarkacin bakinsu, wasu ko jaruman da yawa sun yi Allah wadai da faruwar wannan abu. Inda za mu bayyana muku sunayen jaruman yanzu yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba, kuma za mu bayyana muku sunayen malaman da suka sa albarka akan hakan. Sai dai kafin ina mutanen da suke yawan ɗauka namba na su kira ni dangane da cewa suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su zama celebrities a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yau ne ta riga ta zo kusa ga wanda yake so za a buɗe masa sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora shirye-shiryensa, ko kuma wanda yake amfani da YouTube channel ɗin ya samu matsala ya kasa gane kan ya kasa gane ƙirjin shi ko kuma rashin gudun bidiyon sa. Ku sani cewa domin magance wannan matsala za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Ina kuma ɓangaren mata da ɓangaren maza waɗanda suke sha'awar za su shiga harkar fim. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa ga waɗanda suke buƙata za su shiga harkar fim. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin tattauna abin da ya kamata kuma domin fuskantar wato hanyoyin da mutum zai bi domin shiga wannan masana'anta ta Kannywood. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Talla tabbas yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa, domin ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka da kayan kasuwancinka zai sama, za a san ka, za a dinga neman ka a faɗin duniya. Kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai kasuwancinka zai bunƙasa har ma ka kai ƙololuwar da ya kamata ka kai, kuma har ka kai ƙololuwar da baka taɓa tunanin cewa za ka kai ba. Talla babu inda baya cilla haja. Da haka ga wanda yake buƙata za mu tallata ma hajojinsa zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wayannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka. Sheshin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma wato Nafisa Abdullahi, inda wasu da yawa suke ta kawo cece kuce kuma suke ta kawo maganganu akan hakan. Akwai wanda da yawa suke cewa wato hukunci da Nafisa Abdullahi ta yanke wato hukunci ne wanda ya kamata a fahimce ta, wasu kuma suke cewa wato bai kamata a fahimce ta ba. Wasu suke cewa kamar rashin kunya ne hakan, wasu kuma waɗanda suka san menene so suka tabbatar da cewa wannan ba rashin kunya ba ne, domin shi so jahilin abu ne, kuma so mahaukacin abu ne, kuma so makaho ne, kuma so bai san inda ya kamata ya dira ba. Ita soyayya babu inda ba ta kai inda ya kamata ta kai mutum, domin ita soyayya wata banza abu ce. Shin kuna ganin cewa ya dace ya aure ta ko ya dace ya soyayya da ita ko bai dace ba? Ku dai ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribe kana ku danna ƙararrawa domin jin abubuwan da za su fahimta.